Magana mai daɗi ita ke sa masoyi ya da ƙaunar masoyiyarsa a zuciya.
Hey, Stardust.
Ni yau na musulmi na faɗa mahakan take, kowa ya je ya gwada. Kwada kuna yawan samun masoya tsakanin gidan masoyinki, ya masa magana mai daɗi, wallahi za ku ji to insha Allah. ‘Yan mata na zamani, ba ku gane ba ne ba. Dan kina son mutum, ki dinga yi masa magana mai daɗi, shine soyayyar ku za ta ɗore. Da kin ga saurayin ki ya fita ki, wallahi baki iya kalma mai daɗi ba. Kowace zuciya tana son ta saurari abin da zai faranta mata rayuwa.
Hey, Stardust.
Ya wani musulmin tanuwa yake yi muku jawabi, ‘yan mata na zamani. Da kin ga saurayin ki ya baki, to gaskiya an baro ki wajen kalami. Babu kike so hannun masoyinki, ki ƙoƙari ki ga ki yi masa magana mai daɗi. Magana mai daɗi ita ke tusa ƙauna a zuciyar masoya. Fada baya cikin soyayya, magana mai daɗi ita ke da ƙauna a zuciya. Ni baban Balaraba da Kebe, na faɗa muku ‘yan mata na zamani, sai kuna yin magana mai daɗi, sannan za ku ciwo galaba a zuciyoyin masoyanku.
Hey, Stardust.
Kuma kike son mutum yana son ki, wallahi in baki magana mai daɗi, za a waye gari ya tai ya barki. Wasu ma da kuɗi suke nema, ba su samu ba, har ilawu ya baki sai ki kula. Wata tana neman wanda zai je gidansu ya ce yana son ta, a yanzu ba ta samu ba, in ki samu sai ki kula.